Muna mu gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode ma Allah subhanahu wataala wanda cikin ni'imarsa da amincewarsa ya haɗa mu a wannan makaranta mai albarka ta Darul Qur'an wal Hadis, wadda ke ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka ta Sunna Bonfere ta Najeriya, domin gabatar da wa'azin Musulunci, inda kuma muka halarci ko kuma samun shaidar ɗaya daga cikin manya-manyan jagororin sunna a wannan ƙasa, Sheikh Dr. Abdallah Usman Umar, wanda ya takanas ta Kano, tun daga Kano har zuwa wannan gari na Birnin Shehu, domin gabatar da wa'annan abubuwa na da'awa. Muna fatar Allah Ubangiji ya sa mu rayuwarsa albarka. Ziyarar da Malam ya kawo muna da karrama mu da yayi, Allah ya karrama shi fiye da ya karrama mu. Wanda Malam yake son mu, Allah ya so shi fiye da haka nan. Malam yana so Sokotawa ƙwarai da gaske, kuma Malam ya ji daɗin ziyararsa a Sokoto. Amma kuma na ji mutane na ta ga alama dai ba ku shirya ba. Hizba. To Hizba, ku muke jira ku yi shiru. Yawwa, ku ne kamata ku nutsar da mutane, sai mun kaji kuma kun kawo sai a hankali. Allah ya sauka. Ƴan uwa, tare da mu kahin gabatar da Sheikh Dr. Abdallah, akwai ɗaya daga cikin matasa malamai ahli sunna da suke wannan ƙasa, wanda shi ma yana nan tare da mu, Malam Anas Muhammad Fage, wanda aka fi sani da Asalafi. Malam Asalafi, duk wanda ke bibiyar kafa ta Facebook, sananne ne ƙwarai da gaske. Ya jagoranci sallar Juma'a a masallacin Imam Malik. Gashi a hannuna na dama. Malam, ya haƙuri, jiya na ɗan tsantsanka kaɗan. Ban taɓa ganin malam ba sai jiya. Professor Mansur ce min to an samu wani bakon malami bancin Dr. Abdallah, ya kamata ya gabatar da abubuwa. Da ni je ni ga malam, ina biyarsa a Facebook, sai ni ce ma wanda muke tare shi, ni ce, "Kai malam, hawa irin mutanen na da jin kai, ganin kamar Bello Yabo." Wannan malami shi ma yana gashi tare da mu. Allah ya saka mai da alheri, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Sheikh Dr. Abdallah, wayannan masoya ne gare ka, kamar yadda kake ganin soyayya tun daga jiya zuwa yau. Ga bayan Allah sun taru a wannan unguwa domin saurare gare ka da kuma ayoyin Allah subhanahu wataala. Muna fata Allah ya datar da kai ga abin da zaka faɗa. Allah Ubangiji ya ƙara ma rayuwarka albarka. Allah Ubangiji ya sa ma ikhlasi ga dukkanin ayyukanka. Allah ya albarkaci zuri'arka, ya baka masu garonka a cikin zuri'arka a cikin wannan aiki.
وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 23 ga watan Rajab, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda ya dace da 25 ga watan biyu, shekara ta 2022 miladiya. Ga mu a wannan farfajiyar makaranta ƙarƙashin gudanarwa da jagorancin ƙungiyar Sunna Bonfere a wannan gari na Sokoto, babban birnin Shehu, a gaban yan uwa bayin Allah, masoya Allah, masoya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, babban makasudin haɗuwar mu a nan ita ce ziyara ta Musulunci da da'awa da isar da saƙon Allah tabaraka wa ta'ala kamar yadda aka saba. A yau insha Allah ta'ala, a wannan zama namu a takaitaccen lokaci, za mu tattauna ne akan sunna da kuma bid'a. Babban makasudin wannan bayani shine al'amura suna rikicewa, suna shiga duhu. Ya kamata mutane su gane menene aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a take, me kuma ake kira zuwa gare shi, suwaye Ahlus Sunna, menene alamominsu da sifofinsu.
Sannan mecece biɗa, menene illar biɗa, me haɗarinta, suwaye 'yan biɗa, me kuma shari'a ta ce dangane da biɗa. Sunna aƙida ce da ake bautawa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ita. Na farko dai, idan an ce sunna, ana nufin wato rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam gaba ɗaya. Ba ina nufin sunna kanwar farilla ba, ina nufin gaba ɗaya rayuwar Annabi, addinin Annabi, aƙidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu'amalarsa da shari'ar gaba ɗaya. Imam Al-Hassan al-Barbahari yana cewa as-sunna hiya al-islam wal islam huwa sunna. Sunna ita ce musulunci, musuluncin ma shine sunna. Abu na farko, dole ne mutum musulmi ya inganta alaƙarsa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ma'ana aƙida. Bayan da za a mutum ya zama ahlus sunna, ya taqidu bi sunnati nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama yana da tacacciyar aƙida, aƙidar salafus salih, magabata na ƙwarai. Ita aƙida tana nufin al-iltizam bil usul wal musallamat wal qat'iyyat fi abwab ad-din kullihi. Mutum ya lazimta wa kansa riko da tushe na addini, ma'ana maɓuɓɓugar addinin, da dukkan abubuwan da shari'a ta kawo, yankakkun abubuwa, magana kai tsaye, da abin da Allah ya ce, da abin da ya zama wajibi mu imani da shi akan Allah da shi manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam a cikin kofofin addini gaba ɗaya. Jama'a, aqida, tabbatar da aqida a cikin zuciya yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a rayuwar ɗan adam musulmi. Al-aqida al-islamiyya hiya al-usus war raka'iz allati yaqumu alaiha ad-din. Aqidan nan ta musulunci shine tushe, shine ainihin asali, shine madogara, shine fila da mutum ya kamata ya ɗora addininsa gaba ɗaya a kai. Duk wanda ya gini bai masa kyakkyawan foundation ba, bai yi tono na ƙwarai ba, bai zuba kayan ƙarfi a ƙasa ba, to ba mamaki ginansa sai ya yi nisa kuma ya zo ya rushe. Haka duk wanda yake addini, yake bautawa Allah, bai samu ingantacciyar aƙida ba, aƙidar musulunci, aƙidar sahabbai, aƙidar tabi'ai, kuma abin ya fito fili tar, ba duhu, ba wani ɓoye-ɓoye. Duk wanda yake addini ba da aƙida, to addininsa bai samu gindin zama ba. Kuma ita aƙida ta musulunci, wanda duk ahlus sunna a duniya yake ƙudiri da ita, aƙida ce wacce take tana da khasa'is, abubuwan da take ɓanta da shi, ta bambanta da sauran aƙidu a cikin alwuduh wa shumul wal kamal wa naqa'ul masadir. Aƙida ce wadda take ta fito fili, aƙida ce wacce take ta game komai, ko ina ta yi magana. Ba inda aƙidar musulunci ba ta yi magana ba, ba kuma abin da aƙidar musulunci ba shi da abin da zai ce. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda ya sani ya sani, wanda kuma ya jahilta ya jahilta. Da haka kuma kammalalliyar aƙida ce. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah ce na cika muku addini, na kammala muku addini, kuma na yadda muku addinin musulunci shine addini da za ku bauta Allah. Addini ne shamil, ma'ana ya game komai, kuma masdar ɗinsa, tushe, source na addinin mai tsarki ne, tsabtatacce ne, babu masauka, ba makusa, ba abin renuko a cikin asali tushen aƙidar addinin musulunci. Tas yake, Ba ƙazanta, ba datti. Sannan akwai albaka'u wa daimuma. Addinin Musulunci aƙidarsa aƙida ce baqiya da'ima, mai wanzuwa, mai tabbata. Ma'ana babu wani lokaci da za a zo a wayi gari a ce ba aƙidar Musulunci, kuma dawwamammiya ce, ma'ana tabbatacciya. Wata ƙura baya tayar da aƙida, wani firgici da tsoratarwa bai raba mutum da aƙidarsa, saboda wani abu ne da yake da ƙuduri da shi tsakaninsa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma idan aka duba sauran aƙidu wanda ba na Musulunci ba, su kan ba su da waɗannan sifofi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi bayani kamar yadda ya zo a cikin hadisi shahararre mashhuri dangane da muhimmancin riko da aƙida ta Musulunci, ko ana dakawa a turmi, babu gudu babu ja da baya. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku bari mutuwa ta riske ku face kuna musulmi. Manzo Allah ce wallahi wallahi law wada'u ash-shamsa fi yamini wal qamara fi shimali ala an atruka ma ji'tu bihi lan atrukahu hatta yuzhirahu Allah aw ahlika dunahu. Manzo Allah ce wallahi da mutane saboda ƙiyayyar da suke min, Qurayshawa da kafirai a wancan lokaci da mushrikan Makka, za mu yi bayani irin gaba da ƙiyayyar da aka yi wa Annabi. Na'am, bai sa ya bar aƙidarsa ba, bai sa ya bar manufarsa ba. Ya ce wallahi saboda ƙiyayya da ainihin ɓatanci, da za a ɗauko girman rana da tafi duniya a ɗora min ita a hannuna na dama, a ɗauko wata da girman wata a sa min shi a hannuna na hagun, saboda nauyinsu ana min azaba, a ce wai na bar wannan abin da na zo da shi na aƙida. Ya ce wallahi ba zan bar shi ba, zan yi ta fafatawa har sai Allah ya fifita wannan addini akan kowane addini, wannan aƙida akan kowace aƙida, ko kuma na mutu a kashe ni. Kuma haka aka yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama abin da yake ɗauke da shi, yana ɗauke da shi ne a bisa yaƙini, kuma cewa tabbas gaskiya ne. Na sha faɗa a karatu, ina maimaitawa, wannan aƙida fa, wannan addini fa, wannan Musulunci da muke fa, wallahi gaskiya ne, ba ƙarya ba ne. Kuma ba wai muna lalume ne a cikin duhu ba, wato garanti ne. Wato abinda Allah ya faɗa, abinda manzon Allah ya faɗa, ai shine daidai. Ba wai muna kame kame bane, Allahu alam, ba a san waye mai daidai ba in an mutu. A mu akan daidai muke. Mai Musulunci shine daidai. Duk wani addini inda ba na Musulunci ba shine ba daidai ba. Inna dina inda Allahil Islam. Ka san wani ne, ban san me ya dame shi ba, ya zo yana magana, to al'amari ne irin wannan al'amarin addinin nan, su ma dai su je su yi nasu, kai ma ka je kai naka, in an mutu Allah ya san waye mai daidai. Ƙarya kake wallahi, shirme, ka ji rashin hankali. Wai waɗancan suna yi, su ma waɗannan suna yi, ga wancan masu bautar rana, wasu wata suke yi, wasu gunki suke yi, kai kuma Allah kace zaka bauta, kowa dai ya je yayi, Allah shi ya barwa kan sanin waye mai daidai. A'a, addinin Musulunci shine daidai. Wannan kuma ko shakka babu, duk wanda yake yin wannan addinin da matsayin shakka, to kenan ma bai da ma imani. Da haka mutane ku kyautata wa Allah zato. Tunda Annabi ya zo ya ce muku ga abin da za a samu tsira, wallahi wanda ya bi shi shine zai samu tsira. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al balagul mubin. Qur'ani yace idan kuka bi manzon Allah kun shirya. Abinda Allah ya dora manzon Allah kadai shine ya isar da sako. Da haka babu wani magana kame kame ko kwana kwana. Ku yi riko da Musulunci, ku yi riko da wannan addini. Ku duba yadda Annabi ya sha wahala wajen wannan da'awa a Makka. A tarihin Musulunci idan an karanta za a ga irin gwagwarmayar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Shi yasa ya faɗi wannan hadisi, ya faɗi wannan magana. Ya wayi gari a garin Makka ya ɓoye kanshi. Musulmi sun wayi gari wallahi ba su isa su bayyana kansu ba a wannan Makka da kake zuwa umra yau da hajji. Ɓuya sun shiga gidan Darul Arqam Ibnu Abil Arqam shekara 3 ko sama da haka ana tafafata. An shiga Shaib Abi Talib ana zaman ɓuya, ba a yi sa kira sallah ba da a Makka.
Ka duba yanzu duk duniya babu speaker da ta kai ta Makka da Madina, duk duniya. Amma da a ɗaga sauti ba lasfika ma a kira sallah a wannan garin na Makka ba zai yiwu ba. Kaga wannan yake nuna ma komai yana tafiya mai a hankali, a hankali, a hankali. Kar kai gaggawa. Ba cewa aka yi dole dole yanzu a lokacinka sai komai ya zama normal ba. Kai dai ka yi iya abin da za ka yi, ka mutu ka bada guri 'ya'yanka da jikokinka su zo su gada. Na'am. Da Allah a ɗan kula mana da sautin nan fa, saboda akwai sauran tafiya. Yawwa. A kula mana da sautin. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi wannan rayuwa ta haƙuri, ya yi wannan rayuwa ta matsi. A Makka, Sayyidina Abubakar As-Siddiq, kamar yadda malamai suka kawo tarihi, an yi lokacin da ya zo yana kira yana cewa, wai me wannan annabi ya yi muku kuke masa gaba, kuke ƙiyayya da shi haka? Sayyidina Abubakar suka kama shi a nan a masallaci, a nan suka yi mai duka, suka ba shi kashi. Mai riwaya yake cewa sai da suka kumbura shi ɓum, ya kumbura har sai da ya zama ba a gane kwarmin idonsa saboda duka. Akwai masu duka da takalma, akwai masu duka da itace, akwai masu duka da ƙafa. Suka yi mai jina-jina suka zubar da shi a nan gurin. Abubakar Siddiq. Kar ku manta, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana raye, yana wurin, amma lokacin ba su da ƙarfi. Shi kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka, a riwaya, wata rana ya sunkuya yana sujada a gindin masallacin Makka, suka ɗauko, harami kenan, suka ɗauko tumbi na raƙumi da bayan gida, akramakumullah, da kashi da gudawa, suka tsiyaye mai, suka kifa masa wannan tumbin raƙumin. Ba wanda ya iya zuwa ya ɗauke masa wannan sai Nana Fatima yarsa. Ita ta zo ta ɗauke, tana musu faɗa, tana cewa, "Ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah?" Yanzu kashe mutumin nan da za ku yi dan ya ce Ubangiji na shine Allah? Aka zo aka zauna, ana zama da su da mazansu da matansu da 'ya'yansu da manyansu da ƙananansu a cikin wani ɗan fili, duka bai wuce filin wannan gurin ba. Shekaru suka yi, aka hana su aure a Makka, aka hana su fita kasuwa a Makka, aka hana su saye da sayarwa a Makka. Da aka can suka je suka ɓuya. A lokacin Umar ma bai musulunta ba. Wata rana da Allah tabaraka ta'ala ya so taimakawa musuluncin, manzo Allah ya daga hannu yana addu'a, "Allahumma a'izz hadha ad-din bi ahabbi rajulaini ilaik." Hadisi hasan. Ya Allah, ko a wata riwaya bi ahadil umarain. Ya Allah, ka shiryar da, ka ɗaukaka wannan addini naka na musulunci a nan garin Makka da ɗaya daga cikin Umar ɗin nan guda biyu. Da Umar ibn Khattab yana cikin kafirai a lokacin, bai musulunta ba. Riwaya ta zo, ƙanwarsa ta riga shi musulunta, kamar yadda Imamu Zahabi ya faɗa a cikin siyar. Kar ku ga wahalar da ta sha a hannun Umar. Ba ita kaɗai ba, mijin da ya aure ta ma bai share ba. Amma wata rana Allah da ikonsa sai Allah ya karɓi addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga Umar ya taho. Kawai sai ji a ransa kawai wannan musuluncin yake so yi, a lokacin da yake tsananin gaba da shi. Na'am, shi yasa muke faɗa kullum, galiban wani lokacin za ga masu faɗa da aƙida ko masu faɗa da musuluncin, za ga insha Allah ta'ala su za su zo kuma su musulunta wata rana, ko kuma su za su zo su yi wa addinin aiki. Da yawa akwai waɗanda sun hana a buɗe masallatai a unguwanninsu, sun hana a yi karatu a unguwanninsu, amma da tafiya ya yi tafiya sai gashi su suka zama ladanai na masallatan, su ne masu zuba ruwan alwala a masallacin. To shi addini haka ya gada, a yi fada da shi kuma daga baya ya zo ya yi wata riba babba. Da haka sai ga Umar ya zo zai musulunta, ya taho wannan shinge inda suka kewaye kansu, ya kwankwasa zai shigo, aka leƙa aka ga Umar ne, ba wanda ya iya buɗe ƙofa. Aka ce, "Ya Rasulullahi, Umar ne fa ya zo, gashi da takwabi a rataye a wuya." Umar ya ce, "Ina Sayyidina Hamza?" Ya ce, "Gani." Ya ce, "Je ka buɗe ƙofa."
Maza kenan. Idan Umar yana jin shi Umar ne, to Hamza ma yana jin shi ma Hamza ne. A riwaya aka ce Hamza ya tafi cikin ƙasaita, cikin shiri da kimtsi, saboda kawai suna jin tsoron me zai same sun daga Umar ya shigo. A wata riwaya aka ce idan Hamza ya ce idan Umar yana so tsohuwarsa ta sake haifan wani ba shi ba, to yayi abin da zai yi. Ashe ba wannan tunanin Umar ya zo da shi ba. Umar yana shigowa ana buɗe mai, bai tsaya ba ko ina sai gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ya Rasulullah, inni uridu al-islam. Yace ya manzon Allah, ina son musulunci. A wata riwaya manzon Allah ya ganshi, ya hango shi, yace hatta al'ana ya Umar, har yanzu ya Umar baka musulunta ba, har yanzu baka waye ka gane musulunci ba. Sai ce ya Rasulullah, na zo ne dan in karɓi musulunci. Take ba ɓata lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya danka masa kalma ta musulunci, ya karɓe ta, ya ɗora. Yana karɓan kalman nan sai Umar ya duba ne, ya duba ne, ya ce to wai zaman me ake a nan? Aka ja to ai ku kuka hana a fita. Ya ce ku tashi mu fita, duk wanda yake so tsohuwarsa ta yi rashin sa ya zo ya tsare mu. Sai na Umar ya wuce gaba, aka fita. Shi yasa manzo Allah ya faɗa a cikin wani hadisi cewa ba mu gushe ba muna cikin kaskanci hatta aslama Umar, sai da Umar ya musulunta. Umar musuluntinsa ya ba wa addinin musulunci yanci da gudunmawa. Ya ce a kira sallah a Makka mu ga wanda zai zo ya magana. Manya-manyan kafirai makiya Allah sai su zagayo su ga musulmi sun fito, ana duba sai a ga Umar a cikin musulmi, sai a ce a Umar ya lalace, Umar ya lalace, Umar ya lalace. Haka suka yi ta faɗa. Kamar yadda yanzu ɗin nan idan mutum ya riƙe aƙida ingantacciya ta musulunci ta ƙwarai, sai ka ji ana cewa ai ya lalace, ai ya zama mutanen, ai yanzu gashi ma ya tsaye da gemu, ubansa bai tsaye da gemu ba, ya yi kaza kaza. To kai in ban da kai ba, akwai inda aka ce dan babanka bai da gemu kai ba za ka tsaye da gemu ba? Duk lokacin da kankana ta kai nunarta, ai ba za ta jira uwarta ba ko? Ita ma tasowa za ta yi ta nuna, ko ba ka bane ba? Yawa, addinin musulunci ai na kowa ne. Da haka abin da ake nufi da aƙida, ya koyan uwana, asalin kalmar aƙida a lugha an ciro ta ne daga al'aqd, ma'khudun ne min al'aqd, shine ashaddu, shine ar-rabtu, shine al-ihkamu bi quwwa, daura abu da riƙe shi gam. Daga nan aka ciro aqida. Sannan duk wani abu mai muhimmanci ana ce da shi aqd. Shi yasa aka ce aqdun nikah, ka gani, daura aure, aqdun nikah. Aka ce aqdul bai'a, ƙulla kasuwanci. Mana aƙida kamar wani abu ne da mutum ya ƙudurce ya ɗaure shi a cikin zuciyarsa. Aƙida ita ce al-yaqinu wat taslimu wal imanu al-jazimu billahi azza wa jal. Yaqini da miƙa wuya da yankakken imani na yankan shakku da miƙa wuya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Kawai mutum ya ji gaba ɗaya komai nasa ya miƙa wa Allah tabaraka wa ta'ala, da kuma abin da ya wajaba a gare shi na kula da shi na tauhidi da ibada da ainihin wato da'a da kuma imani da Allah da imani da littattafan Allah da manzannin Allah da ranar ƙarshe da ƙaddara mai daɗi ko marar daɗi, ta alkhairi ko ta sharri, da kuma sauran usulul iman da kuma arkanul islam. Wannan jakar gaba ɗaya dunkulanta yadda da waɗannan abubuwan shine ake ce da shi aqida. Shi yasa aka ce al-aqidatu hiya al-ususu allati yaqumu alaiha ad-dinu. Aqida ita ce tushe, foundation da addinin musulunci yake tsayuwa a kanta, i'tiqadiyya, amaliyya, ilmiyya, abin da yake na ƙuduri da na aiki da kuma na ilimi gabaki ɗaya. Duk manzannin Allah gaba ɗaya, duk wani manzo ko annabi da ka ji labarinsa ya zo da wannan aƙida ɗin ne. Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allah wajtanibu at-taghut. Ibadatullah shine aqida ɗin. Kowane annabi, ba wani annabin da ya zo ba da aƙida ba, dukkan su gabaki ɗaya kowa ya zo akan abautawa Allah shi shi kadai. Ba wani annabin da ya taɓa halattawa a bautawa Allah tare da wani. Da haka Ashe wajibi ne, yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci mu yi ilimi na aƙida, mu san me ake nufi da aƙida. Kowane musulmi ya koyi aƙida. Ku koyar da 'ya'yanku aƙida, matanku aƙida, samarinku aƙida, ƙananan yaranku aƙida, a ma'aikatunku aƙida, a masallatanku aƙida, a kasuwancinku aƙida. Dole ne aƙida, ba inda bata shiga ba, saboda ita ce tushe na addini ɗin gabaki ɗaya. Aƙidan nan ita take sa musulmi ya gaskata abin da Allah ya turo manzanni gabaki ɗaya, mu'minan bihi imanan kamila, yana mai imani da abin da manzannin nan suka zo da shi, imani cikakke. Sannan kuma ya zama mai bin annabin da Allah ya turo masa. Wani annabi Allah ya turo mana? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ittiba'an haqiqiyan, biyayya ta haƙiƙa ƙwarai da gaske. Sannan kuma kar ku manta, su Ahlus sunna da ahlul hadith su suka tsayu a duniya suka riƙe wannan aƙida wadda take masdarinta wahayaini ne. Asalin tushen ita aƙidar Alƙur'ani ne da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kitabullah wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Kun ga ati'u Allah wa ati'u rasul, Alqur'ani, hadisi, ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allah wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Bai kamata ba, bai dace ba ga mumini namiji da mumina mace ya zama idan Allah da annabin Allah sun faɗi wata magana, ya zama wai mutum musulmi mumini yana da wani zaɓi nasa bayan zaɓin Allah, bayan zaɓin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Qur'ani ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi abin da aka saukan muku daga Ubangijinku, shine Alqur'ani da sunna. Sunna ma wahayi ce, dan manzon Allah wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna. Annabi baya magana akan ra'ayi, baya magana akan son zuciya. Duk abin da annabi ya faɗa, wallahi Allah ne ya sa shi ya faɗe shi. Da haka shi yasa aqida ta Ahlus sunna, Qur'ani wahayi ne, sunna ma wahayi ce, don ba da kayayi ba. Da haka an lazumta mana mu yi biyayya da Alqur'ani. Duk abin da Qur'ani ya faɗa kat mun yadda, amma Qur'anin kuma za a haɗa shi da sunna, dan ita sunna tufassiru alqur'an, as-sunna tufassiru alqur'an, sunna tana fassara alqur'ani. Kuskure ne mutum ya ce ya tamassak bil qur'ani faqat, zai yi riko da Alqur'ani kadai, ba ruwansa da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan ba daidai ba ne ba. To waye zo da Qur'anin? Ba annabi ne ya zo da shi ba? Waye fassara Qur'anin? Ba manzon Allah ne ya fassara shi ba? Waye bayanin Alqur'ani? Ba annabi ne ya bayani ba? Shi aka saukar wa Alqur'ani. Sabon manzon Allah su suke ta tambaya, su yi tambaya sai a saukar da aya ya zama Qur'ani. Yas'alunaka anil khamri wal maisir, yas'alunaka anil Anfal, yas'alunaka anil shahr al haram qitalin fi qul qitalun fihi kabir, yas'alunaka anil sa'ati ayyana mursaha, yas'alunaka an kaza wa kaza. Suna tambayanka. Wai su suke tambaya kuma wa ake tambaya? Sahabbai ne suke tambayan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Da haka wannan Alkurani mu'ujiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya fassara ta da sunnarsa, yayi bayani. Sai ya zama wajibi mu riko da wannan Alkurani ko mu riko da sunnar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo mana ita, ya karantar da mu, babu abin da ya ainihin wato bar mana. Dan da ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sahabbai suke bayani cewa wallahi babu wani abu na alkhairi face Annabi ya gaya mana kafin ya bar duniya. Ha kuma duk sharrin da ya sani zai same mu ya yi mana bayani. Ya ce wallahi tsuntsu idan Annabi ya gan shi yana rito a sama yana wani abu, sai Annabi ya daga kai ya kalle shi ya mana bayani, in akwai wani ilimi a ciki ya ce kula da wannan. Da haka da ƙarshen rayuwarsa da ya zo hajjin bankwana, da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara ya haɗu da sahabbai sama da mutum 100,000 aka yi wannan aikin hajjin. Ya ce to yau la'alli la alqakum ba'da ami hada, wataƙila ba zan sake gamuwa da ku ba bayan wannan shekara. Don haka duk wani abu na alkhairi na gaya muku. Hal ballaghtu? Na isan muku da sako? Suka ce na'am. Ya ce Allahumma fashhad, ya Allah ka shaida. Ya daga hannu karo na biyu ya ce hal ballaghtu? Na isar da sako? Suka ce ka isar. Ya ce Allah ka shaida.
Sai da ya haka sau uku. Da haka malamai suka ce duk wani abu na addini Annabi ya yi bayaninsa. Da haka ba mu da buƙatar a kawo mana abu sabo daban, ba mu da buƙata. Imamu Malik, Allah ya masa rahama, yake cewa duk wanda ya ƙirƙiri wata biɗa, man ikhtara'a bid'atan ko man ibtada'a bid'atan, faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallama qad khana risala. Duk wanda ya kirkiro wata biɗa da sunan addini, to kawai yana raya cewa Annabi ya hayinci Allah ne, wal iyadu billah. Haka Imam Malik ya faɗa. Saboda me? Komai Annabi ya yi bayani. Ba wani salatin da Annabi bai faɗa ba inda na ƙwarai ne. Ba wani zikirin da manzon Allah bai yi bayani ba inda na ƙwarai ne. Ba wata ibada da Annabi bai yi bayani ba inda na ƙwarai ne. Da haka ba buƙatar wani ya kawo wani salati ko wani zikiri ko wani ambato wanda babu shi a riwaya, Annabi bai taɓa yi ba. To baka yadda da al-yawma akmaltu lakum dinakum bane? Baka yadda da hal ballagtu bane? Baka yadda da Allahumma fashhad bane? To yaya mutane za su zo ana bautar da su akan abubuwan da babu su a nasi? Wannan shine bambancin sunna da biɗa, da bambancin 'yan sunna da 'yan biɗa. Shi dan sunna a wajensa a bashi ya takaitu da abin da Annabi ya karantar, ya faɗakar, ya yi bayani, wanda akwai shi a ƙur'ani, akwai shi a hadisi, salafu sale magabata na ƙwarai sun karantar da shi. Littattafan musulunci suna nan barkate, har yanzu wasu ba mu taɓa buɗe su ba, sunansu kawai muke ji. Yaya za a kore waɗannan gaba ɗaya a kawo mana wani abu sabo da babu shi a littafi, kuma a ce dole mu bauta wa Allah da shi? Wani ya zauna ya ƙirƙiri wani abu kawai ya ce shi za a yi a matsayin ibada. A'a, ba a yi. Saka ko sallah ko zikiri ko ibada ko addini ko me aka ce ka yi, sai ka ce don Allah akwai inda Annabi ya yi? A taimaka maka, a baka madogara. Eh, ai mu dai mu haka muka tara ana yi, don haka ku matsalar ku yawan tambayoyi, shi yasa kuke da baku da kunya. Ai ita ibada ba a yin ta da ka. Wani baya zuwa ya ci tuwon dumamensa kawai ya zo ya ce wa mutane ai kaza, bai zai yi ba. Dole sai da dalili, sai da hujja. Don haka ku riko da Alkur'ani, ku riko da sunna, ku zauna lafiya, ku samu kwanciyar hankali. Ba za ku samu mushkila da zanga-zangar mala'iku ranar tashi alkiyama ba. Da ka duk wanda ya kuskure ya je wa Allah da abin da ba Annabi ne ya ce abauta Allah da shi ba, wallahi sai ya yi da na sani. Da ka yi na ra'ayinsa ka saba wa abin da Allah da annabinsa ya ce a yi. Yanzu idan an zo za a baka kashi a kiyama, wannan zai cece ka? Ba wani wanda ya isa ya tsaya a gaban Allah fa ya ce ai ni na ce yayi, babu shi. Ta kala rawi, Allah ya masa rahama, ya ce a je za a haɗu a kiyama, za a zo a tambaya a ce kaza kaza da kuke yi ina wane? Ya ce wallahi bai isa ya daga kai ba. Ka duba kala rawi, ya ce a haƙura da abin da Allah ya faɗa. Wallahi kuwa ana ganin sa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala ai ya yabi kala rawi, ya ce wanga akwai faɗin gaskiya, sai dai wargi garai. Wallahi idan da za ku bibici wa'azukan kala rawi, akwai da yawa abubuwa na tauhidi ne a ciki. Kawai dai yana shigar da su a cikin wasa da waye, sannan yana fafatawa da wasu ba a gane ba. Yayi wa sunna aiki, yayi wa aqida musulunci aiki da yawa, amma a koma kasassukansa a saurara aji. Na'am, akwai wargi, akwai wasanni, akwai yan abubuwa kuma dai da ba a rasa ba, wanda kuma daman dai dan adam shi ma ai tare yake, bai cika goma ba. Dan haka yan uwa musulmi, babu riba a rayuwa irin mu wadatu da Alkur'ani da sunna da kuma karantarwar magabatan mu na ƙwarai. Shi yasa aka ce ahlus sunna wal jama'a. Ahlus sunna wal jama'a hum kullu man kana ala ma kana alaihi nabi sallallahu alaihi wasallam wa sahabatihi wattabi'una ko wa aimatul huda. Su ne waɗanda suka kasance suna rayuwa akan abin da manzon Allah ya kasance akan shi da sahabbansa ɗin da kuma tabi'ai da kuma a'immatul huda, jagorori na shari'a, wato waɗanda suka kasance sun bi sahabbai, sun bi tabi'ai cikin malamai, su ne a'immatul huda.
Wato shiri, wato jagorori na shari'a, irin su Imamu Maliku, irin su Imamu Shafi'i, irin su Imamu Ahmad, irin su Ibnu Taymiyya, Ibnu al-Qayyim, wane ne, ga sunan a'immatul huda manya manya, waɗanda dole in za ka yi magana addini sai ka kira sunansu, sai ka kafa hujja da abin da suka rayu. Dukkan su sun rayu ne akan alkitabu was sunna, aqidatu salafi hadhihi al-umma. An ce da su ahlus sunna, ahlus sunna ne listimsakihim bi sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallama, saboda rikon su da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa li'annahum aidan akhadhu bi wasiyyatin nabi, saboda sun yi riko da wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, indama zakara ahlul ahwa'i wal iftiraq, lokacin da annabi ya magana akan yan bid'a da waɗanda suka rarraba kansu addinin su, manzon Allah ce fa alaikum bi sunnati. Ga wasiyar annabi jama'a, ku yi riko da sunnata. Ya ku Sakkwatawa, ku yi riko da sunnan manzan Allah. Ya ku Zabarmawa, ku yi riko da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda an ce nan a haɗe haɗe ne, ko ba haka bane? Rabi da rabi ne. Wataƙila wannan ma daga can yake, ba mu sani ba. Zabarmawa da Sakkwata dukan gaba ɗaya ku riko da sunnan manzan Allah. Alaikum bi sunnatin nabi, ku riko da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau da mun ba Sakkwace ai mai magana sunna, ai ku ne asali ai, ko ba ka bane? Ba su shehu suka kawo sunnar ba? Ba shehu ya kawo sunnar ba? Ba su shehu suka kawo hasken ba? Ba ga mu ga shehun ba nan dab da shi, mun ga dama da gudu ma za mu tafi. To kaga ai yau muna cikin gata, muna cikin sunna, gidan yanci, gidan morewa. Da haka na saki jikina zan yi bayani akan sunna a cikin Sokoto, kai na tsaye in tafi gaba gadi na yi bayanin sunna tar. Allah ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka su ahlus sunna an ce da su ahlus sunna ne saboda suna riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, suna riko da rayuwar manzon Allah. Duk abin da annabi ya karantar, ka duba malam, alwala sai su irin ta annabi, tsarki sai sun yi irin na annabi, shiga masallaci sai sun tambaya annabi ya shiga, yin sallah sai an tambaya annabi, jalsatul isra annabi yayi, ya annabi ya zaman tahiya, ya ya motsa yatsa, ya yayi assalamu alaikum, ya yayi azkaru bayan sallah, ya ya fita daga masallaci, ya ya tafi kasuwa, ya ya shiga ban daki, ya ya fita, ya yayi aure, ya yayi kaza, ya yayi sulhu, komai gaba ɗaya, shinkafa da miya da nama da yaji gaba ɗaya, manta da yaji, komai da komai na sunna gaba ɗaya. Wannan ita ce rayuwar musulmi. Komai za ka yi ka ji cewa kana neman wani abu da za ka dogara da shi akan annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana ba da labari akan Abdullahi dan Umar, ana ce da shi sahibu sunna, Abdullahi ibn Umar. Wata rana Musab ibn Az-Zubair, kamar yadda riwaya ta zo, aka ce ya ce kowa ya burin me yake so ya zama. Musab ibn Zubair ya ce yana so ya samu shugabanci na Iraki, ya auri wata mata da ake ce da ita kyakkyawar mata mai masha Allah Sakina, akwai wata kuma Aisha. Na ai ba laifi mutum ya nemi mata ta kware ya aura, ba laifi bane, ko ba ga wani yawwa kowa abin nan, ka samu wadda za ta taimake ka ku bauta Allah sosai hankali a kwance, ko ba haka bane ba? Yawwa. To ai saboda kada mutane su fahimci cewa addini akwai matsi a ciki, ba matsi wallahi. Ba laifi bane. Ko Qur'ani ma cewa fankihu ma taba lakum minan nisa, ka je ka duba fasara a Ibn Kasir, Imam al-Qurtubi mai fasara ma taba lakum minan nisa'i. Kuma ka duba Qur'ani yace masna wa thulatha wa ruba. Idan ka zo ma ba wai ɗaya za ka fara ba, ka fara da wani ɗaya abin nan ga ka nan biyu za ka fara bugawa. Ƙwarai kuwa biyu. Wai kaji shi ake wai biyu garai. Sai in kira mai mata uku ya ladabtar da kai yanzu yanzu ana. Shi ma mai mata uku in tashi mai mata huɗu in ce ya ladabtar da shi. Da aka yi wannan buri. Allah a ku ruba goro asiri. Saboda ka san ai jama'ar tawa mafi rinjaye an su ne ai. In na taba su ai sai su baje kuma. Ku bar mun su a haka, ba da su nake bane.
Da ka yi buri, Allah ya bashi wannan, ya bashi wannan burinsa. Abdullahi dan Umar, dan taƙaice mana hadisin, aka ce me kake buri? Yace atamannal janna, ni ina burin Allah ya bani gidan aljanna, shine burina. Kuma alhamdulillah, Abdullahi Ibn Umar ya yi aiki irin na gidan aljanna, kuma muna kyautata zaton Allah ya ba shi gidan aljanna, saboda wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari da Allah ya faɗa cikin suratul Tauba, waɗanda suka yi hijira suka je Madina cikin almuhajiruna da al'ansar, Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu, sun yadda da Allah, Allah ya yadda da su. Abdullahi dan Umar yana ciki, ko da wani ko baya so, yana ciki. Da haka sabon Allah, sabon manzon Allah, mu a aqidan mu suna cikin aljanna tsundum, saboda faɗin Allah radiyallahu anhum wa radu anhu. Ibnu Taymiyya ya ce duk wanda Allah ya ce ya yarda da shi, to ba zai taɓa fushi da shi ba, kuma dan aljanna ne. Kuma shi Allah baya cewa ya yarda kuma ya fasa, baya yi. Allahu akbar. Saboda bin sunnar sa malam. Ina magana ne akan riko da sunna. Wata rana aka ce suka yi tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi ya tsaya a hanya, ya dan kama ruwa a gefen hanya, suka tafi. Ashe Ibn Umar ya haddace wannan wurin, shekaru aru aru an manta. Ya zo zai tafiya, zai bi wannan hanya, sai ce abokanan tafiya a tsaya. Suka sai aga ya tafi da dabba, sai ya daure ta a wani wuri ya tsuguna, ba ma fitsarin yayi ba. Ya taso ya hawo dabbarsa. Aka ce ya aka yi? Ya ce ai wata ran ne muna tafiya da annabi, na ga ya tsuguna a nan, ni ma dan bi sunna, ni ma dan na bi sunna na zo na tsuguna a wannan, dan Allah ya rubuta min ladan bin annabi. Da haka idan kun bi manzon Allah kun shirya. Babu abin alfahari da morewa da rayuwa da jin daɗi irin bin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka zo ka kabbara sallah, Allahu akbar, kana tuna ga yadda annabi ya karatu, dalla dalla, filla filla, ruku'i mai kyau, sujjada mai kyau, kana kaɗa ya tsaka tattahiya, kana tuna ga yadda annabi yake yi, kai sallama mai kyau, kai zikiri mai kyau, kana gama ka ce ya Allah ka karɓa. Ba wanda kake tunani sai annabi. To ya za ka bari a ɗora ka a addininka kana kwafin wani, kuma wani abin tausayi ya zo ya kawo maka abin da ba annabi ya zo da shi ba? Da haka su Ahlus sunna sun yi riko da wasiyar manzon Allah da ya ce fa alaikum bi sunnati. Sannan aka ce su aljama'a ne, kuma annabi ya ce wa alaikum bil jama'a, ku haɗu, na hore ku da jama'a da haɗuwa. Abin da ake nufi ijtami'u alal haqq, jama'a ku haɗu akan gaskiya, wa ajmi'u alai, ku ijma'i akai, wajtami'u alal usulil kubra, ku yi ijma'i akan tushe, manya-manyan tushe na addini masu girma, kak ku rabu. To amma fa malamai suka ce me ake nufi da jama'a? Suka ce aljama'atu ma wafaqa alhaq. Aljama'a shine dukkan mutanen da suka dace da gaskiya su ne jama'a. Wa in kunta wahdaka, ko da kai ɗaya ne, in dai akan gaskiya kake, to kai ne jama'a da. Kenan kada wani ya zo ya ce inna rududu yu haka shine alamar gaskiya. A'a, yu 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 suna da amfani in akan daidai suke, amma matuƙar duk yawansu ba akan daidai suke ba, sai a dora su walakin na aksarar nasi la ya'lamuna. Shikenan sun tafi cikin aksarun nas. Da haka jama'ar da ake nufi wanda suka dace da daidai. So yan uwana, yana daga cikin abubuwa da ya kamata mu gane menene sifofi da ainihin wato alamu na aƙidar musulunci da ake so mu rayu a kanta. Wannan shine gabar magana ta ta biyu, sai ta uku da zan tsaya a kanta insha Allah. Na farko dai, aƙida addinin musulunci da manzon Allah ya zo mana da ita, aƙida ce wacce take tattasifu bil kamali wa shumul, kammalalliya ce kuma gamammiya ce. Limadha? Li'annaha dinullah, saboda ita ce addinin Allah. Addinin Allah ku gamamme ne, magana Allah ta gama komai, ba abin da ta bari, dan Allah baya mantuwa, Allah baya kuskure, Allah baya da na sani, tabaraka wa ta'ala. Dinun kamilun shamilun kuma salihun li kulli zamanin wa makan. Addini ne cikakke, addini ne gamamme, addini ne da ya dace da kowane zamani kuma ya dace da kowane wuri.
Ba inda ba addinin Musulunci, malam, ba inda aka fi Musulunci ba zai yi ba. Wata bishiya ce da duk inda aka shuka ta tana tsira. Shine salihun likulli zamanin wa makan. Shi yasa an ka je aikin hajji, kaga dan China shi ma musulmi ne, kaga dan Togo shi ma musulmi ne, kaga dan Niger shi ma musulmi ne, kaga dan Sudan shi ma musulmi ne, kaga dan America shi ma musulmi ne, dan Indonesia shi ma musulmi ne, dan Nigeria shi ma musulmi ne, dan kaza shi ma musulmi ne, in akwai dan sama ma shi ma musulmi ne. Aljanu ma, aljanun da suka zo gurin su ma duk musulmi ne. Ha, to ashe addinin shamil kamil, shamil ya gama ko ina, kamil kammalalle ne. Tanzilun min hakimin hamid, tabaraka wa ta'ala. Shi yasa kuma Allah ya girmama addinin Musulunci, babu wani addini da yake da sifa irin tashi. Shi yasa ake masa hassada, shi yasa ake kinsa. Addini ne da kullum ana yin sa. Yanzu ka duba masallacin haramin Makka, duk da ka buɗe, in Allah ya so yadda, babu wata awa ɗaya da za ga ba kowa. Kullum akwai mai bautar ɗaki, mai bautar Allah a ɗakin Allah. Wani yana sallah, wani yana kuka, wani yana ɗawafi, wani yana addu'a. Banda fa abin da mala'iku suke yi kuma a sama, banda ibada da sauran bayan Allah suke yi a duniya gaba ɗaya. Kuma ka duba duk gaba ɗaya aka haɗe mu a alƙibla guda ɗaya, don mu tabbatar da wannan mai haɗuwa. Duk wani musulmi ina ake fuskanta? Ka'aba. Nan ne alƙiblarsa, gabas kawai. Kaga wannan akwai babban saƙo a ciki da zai nuna mana wannan addinin nawa na Allah, na Allah ne shi shi kadai. To dan me wani zai zo shigo da ra'ayinsa? Abu na biyu, maɓuɓɓugar wannan addinin tushe ne wanda yake mai tsarki, babu ƙazanta, babu datti a ciki, babu ra'ayin wasu, babu ainihin wato son zuciyar wasu, babu ara'ul rijal, babu ahwa'ul rijal, babu alibtida, bid'a babu. Sannan kuma addini ne wanda yake dawwamamme, zai dawwama, kuma Allah ya yi alkawarin zai kare shi. Alƙur'ani ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce mu muka saukan muku da azzikr, alƙur'ani, kuma mu ne za mu kare shi. Tuciyar musulmi abinda suka dogara da shi shine abin da ya zo a cikin wannan alƙur'ani, kuma ubangijinsu ya ce zai kare shi. Ba abin da ba su yi wa ƙur'ani ba, malam. A yanzu haka idan ka shiga intanet kai browsing, akwai ƙur'ani na ƙarya, amma dubun dubata miliyoyin mutane ba su ma san da shi ba. A yanzu haka idan ka shiga intanet kai browsing, akwai website da aka yi fabricating na ƙarya, aka sa malaman ƙarya a ciki, ana zuwa ana fatawa. Wallahi Yahudawa suke ba da ansa a ciki, maƙiya Allah ne suke ba da ansa. Wai dan me? Wai dan hana wannan addinin ci gaba. Sun yi ƙoƙarin su ɓata shi, ya ƙi ɓaci. Sun yi ƙoƙarin su aibanta shi, ya ƙi aibantuwa. Allah ya tsare darajar Alƙur'ani, takaffala Allah bi hibzihi bi hurufihi wa ma'anihi hibzan kamila. Allah ya ɗauki alƙawari sai ya tsare wannan Alƙur'ani. Ko ku karanta ko ba ku karanta ba, ko ku kiyaye shi da kujerunku na mulki ko ba ku kiyaye shi ba, wallahi Allah sai ya kiyaye Alƙur'ani. Sannan addinin Allah addini ne wanda yake wadih, ya fito fili ƙarara. Manzo Allah ya ce taraktukum alal bayda, na fa barku akan haske fari kal, lailu haka nahariha la yazighu anha illa halik. Na bar ku akan addini fari kal, ba datti, ba kazanta, ba komai, daransa kamar ranansa, ba wanda zai kauce wannan addini sai halakakke. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ji'tukum bi bayda'a naqiyya, na zo muku da addini fari mai tsarki wanda babu ghabsh a cikinsa, babu ghish a cikinsa, babu khiyana a cikinsa, babu khida a cikinsa. Addini ne wanda yake na daidai. Sannan kuma abu na biyar, addinin Musulunci tsaka-tsaki yake. Akwai al-i'tidal wal wasatiyya, tsaka-tsaki, babu tsanani, babu sakaci, babu gudu oba a wuce gona da iri, babu kuma saiɓi, a tsaka-tsaki yake. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Addini ne, abu na shida, da ya ginu akan dalili, al-iltizamu bid-dalili wal wuqufu 'ala an-nass Wannan aƙida ce, ka yadda musuluncin nan, aƙidar da Annabi ya zo da ita ta ginu ne akan dalili. Kada wani ya yi wani abu na bauta babu hujja, babu dalili. Duk abin da aka ce ka yi ba hujja, bar musu kayansu. La majala lil iqtira'i fihi wala ziyada wala naqs. Babu wata ƙofa ta ƙirƙira a cikin musulunci, an gama maka aiki. Sannan kuma babu maganan tauyewa, kar wani ya zo ya ce za a tauye, za a rage. Kamar yadda yanzu wasu suke ta, wani yake magana wai yanzu ya kamata ayoyin nan da suke magana akan arrijalu qawwamuna 'ala nisa'i a duba sha'anin su, maganar raban gado a lizakar mislu haddil unsayaini, ya kamata zamani ya canja a duba a gyara wannan al'amari, saboda yanzu an samu mazan da ba sa kulawa da matansu, mata suna wahala, suna kaza. To Allah ya yi, waye baya wahala dan Allah a wannan duniya? Akwai wanda baya wahala? In ban da tsabar gajeren tunani ba, Allah za a ci gyara? Kuma kai da kake harkar ka can ta Yahudanci, me ya kai ka na shigowa harkar musulunci? Akwai wani ɗan adam da ya isa ya gyara Ƙur'ani? Akwai shi? Ku gyara, wallahi mala'iku sa zo su yi muku gyara. Wallahi tallahi, idan kuna ganin musulmin da kuke rayuwa da su suna da rauni da ba su hana ku ba, ku gyara. Allah yana da mala'ikunsa. Da haka ba a rage addini kuma ba a canja shi wai saboda wai zamani ya zo, wai bari a canja ayoyi ko bari a canja hadisai ko bari a canja wannan fassara. Ba a yi. Yanda yake ɗin nan daram dagam haka za a bar shi. Wanda zai bi ya bi, wanda ba zai bi ba kuma ya bari. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, inna a'tadna lidh-dhalimina nara ahata bihim suradiquha. In ka ga dama ka yi imani, in ka ga dama ka kafirce. Sannan kuma addini ne wanda ya tabbatar da zaman lafiya. Akwai tahqiqul amni was sa'ada fi darain, zaman lafiya, kwanciyar hankali, natsuwa a cikin duniya da lahira ga baki ɗaya. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da shirka ba, waɗannan suna da aminci, suna da kwanciyar hankali. Babu, amin ya rab, babu wani addini da ya kira a zauna lafiya irin addinin musulunci. Babu wani addinin da ya kula da rayukan mutane irin addinin musulunci. Babu wani addinin da ya ce a yi biyayya wa shugabanni, a mutunta su, a girmama su, a kimanta su irin addinin musulunci. Me yasa za a binne waɗannan abubuwa gaba ɗaya, a yi ta tuhumar musulunci da abubuwan da baya cikin, baya tare da shi? Kashe-kashe, zubdar da jini, da kashe 'yan adam, da zubar da rayuka, da tada rikici da hargitsi, wallahi tallahi ba karantarwa musulunci ba ne. Baƙin fenti ne kawai ake shafa musulunci musulmai, ko ake ƙirƙiran waɗannan abubuwan a inda musulmi suke don a blackmailing Islam, kuma wallahi bai zai yi ba. Da haka babu addinin da yake kira a zauna lafiya, a girmama mutane, a mutunta juna, a yi taimako, tausayi, jin ƙai, agazawa gajiyayyu, taimakon marayu, taimakon mata, taimakon manya, taimakon masu shekaru, al'ajaza, kibaru sinni. Babu addinin da ya kula da waɗannan abubuwan gaba ɗaya a duk duniya gaba ɗaya, wallahi na ƙalubalanta, sama da addinin musulunci. Ashe shi ya zo da komai, shi ya zo da alkhairi. Da ƙarshe ya koyan uwana, daga cikin abubuwa waɗanda suke masu ciwo shine bayan Allah ya turo annabawa sun zo sun isar da saƙo, daga ƙarshe sai turo annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Manzo Allah ya zo da addini cikakke, yayi bayani, komi ya karantar kamar yadda na yi bayani. Ya koya yadda za a yi sallah, ya koya yadda za a yi azumi, ya koya yadda za a yi hajji, ya koya yadda za a yi aure. Malam, har tsarki annabi sai da ya koya. Kai ba ma namiji ba, tsarkin mace idan ta yi jinin al'ada, audugar da za ta sa a gabanta ta tsarkake jikinta, ta sa turare, annabi sai da ya koya. Cin abinci annabi ya koya. Da yatsa nawa za ka ci, da ina za ka fara ci, irin nau'i da yanayin lokutan cin abinci duk annabi ya karantar. Kai daidai da yanayin da musulmi zai sha ruwa annabi ya koyar. A tsaye za ka sha ko a zaune za ka sha, adadin abincin da za ka ci, kwanciya idan mutum ya zo zai kwanta annabi ya gaya masa ta ya zai kwanta. Idan mutum ya zo tashi annabi ya faɗi yaya zai tashi.
Idan zai fita gida, Annabi ya koya masa ya roƙi Allah, ya yi addu'a. In zai dawo gida, me zai faɗa? In zai shiga kasuwa, me zai faɗa? In zai fita, me zai faɗa? Idan ya ga abin tsoro, me zai faɗa? In yana cikin bacci ya farka, me zai faɗa? Komi Annabi ya karantar. Kawai kuma sai wani ya zo da wani abu sabo, sai ce gashi. Duk wata addu'a da ka sani mai muhimmanci, mai matsayi, mai daraja, mai lada, wallahi Annabi ya yi bayaninta. Idan ba a sani ba, a shiga makaranta, a je a buɗe littafi, a yi karatu. To me yasa za a raba mutane da abin da wannan Annabi ya zo musu da shi, a kawo musu wani abin da babu shi? To wannan shine bambancin sunna ɗin da bid'a. Ita sunna, aƙida ta sunna, da'awa ta sunna ta ginu ne akan takaituwa da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi a babi na addini, a babi na ibada. Akwai wasu abubuwa da suke maftuha, mutum zai iya kawo wani abu sabo, harkar neman kuɗi, harkar ƙere-ƙere, harkar sana'o'i, harkar kaza, harkoki na duniya. Wani Annabi bai ce dole sai an takaitu da abin da yi ba. Abinciccika da za a ci, wani Annabi ya bada dama, Allah ya bada dama, kulu min tayyibati ma razaqnakum. Shi yasa Qur'ani ya ce tayyibat, wa uhilla lakum at-tayyibat, an halatta muku tayyibat, an haramta muku na abuwa na haram. Komi ya koya. To shin abinda Annabi ya zo da shi ne bai ishi mutane ba, suka ƙirƙiro abubuwa sababbi na ibadu da salatai? Ko ko dai wasu ne ake so su ma a ba su matsayi irin na Annabi, kamar yadda aka ba Annabi su ma a bi su? To in kaga wani yana faɗa da sunna ko yana faɗa da Ahlus sunna, to akan wannan tushen ne. Na farko dai ba sa shirka, ba su yadda a bauta wani ba Allah ba. In za ka kira, ka kira Allah. In za ka nemi taimako, nemi taimakon Allah. Idza sa'alta fas'alillah, wa idza sta'anta fasta'in billah. Haka Annabi ya koya mana aqida. In za ka roƙa, roƙi Allah. In za ka nemi taimako, nemi taimakon Allah. Amma wani zai zo yana faɗa akan cewa wai dan me yasa za a ce abu Annabi? Wallahi Annabi ya cancanta a bi shi. Ka Ahmad lam yansha wala huwa yunsha'u. Kaman Ahmadu manzon Allah ba a yi shi ba kuma ba za a taɓa yin sa ba. Farin jakada aikakke daga Allah, Muhammadu bin Abdullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya bi ka ya tsira, wanda ya kauce maka ya halaka, ya taɓe. Kuma albishirin ku Ahlus sunna, ko kowane da ka sani dan bid'a yana danganta kansa ga wani ko ga wasu, ko da ya liƙa hotonsa, ko ya rinka maganarsa, ko ya ce kaza. Amma duk inda ka zunguri Ahlus sunna, waye shugaban? Sai ce ya Rasulullah. Waye jagoran ka? Sai ce Annabi Muhammadu. Bakin Ahlus sunna kullum Annabi Muhammadu ne. Yanzu wannan bai ishe ku alfahari ba? Mu ba dora mana ambaton wani mutum guda ɗaya ba a harshen mu a ce mu kira shi, ko in za mu faɗi mu kira shi, ko mu liƙa hotonsa, ko ai mutum mutuminsa. A'a, waye oga kwata-kwatan mu? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ikhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita wa idhan la'atainahum min ladunna ajran azima wa la hadainahum siratan mustaqima. Wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Abinda na faɗa daidai, Allah shi ba mu lada. Wannan ne na kuskure ko tuntuban harshe, Allah ya mana afuwa, Allah ya mana rangwame. Ya Allah ka samu cika da imani. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.